Masu kallon mu a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shirin Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaƙi daga nan gidan talabijin na Equity da ke jihar Kebbi. Assalamu alaikum. Kamar da kuka sani, wannan shiri shiri ne wanda yake tattaunawa da al'umma daban-daban da suka yi fice a ɓangarori daban-daban, inda muke tattaunawa kuma kan abubuwa daban-daban waɗanda ake son a walwale zare da abawa, ba don komi ba sai dan abubuwan da suke cikin duhu a fitar da su a waje. Kuma ana tattaunawa ne domin abin da zai shafi ƙalubalanta ko kuma nasarori daban-daban da wani ya yi fice a kai. Shine dalilin da ya sa a shirinmu na wannan rana yanzu haka muna tare da shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri, wato Honorable Bala Muhammad Gagga, inda za mu ji anya tun lokacin da ya karɓi ragamar jagoranci ta ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri tsawon shekara da shekaru, kamar da wasu suke cewa, ko kuma tsawon lokaci, a iya cewa an samu ci gaba, musamman ma dangane da abin da ya shafi ilimi, kiwon lafiya, bunƙasar aikin gona, tsaro da dai makamantansu. Kuma za mu tattauna mu ji idan ta kama wasu masu shigo su ƙalubalanci abubuwan da muka tattauna ko kuma ya faɗa muna, su ma za mu ji ta bakinsu. Honorable Bala Muhammad Gagga, muna godiya kuma muna ma marhabin lale da ka amsa gayyata mu cikin wannan shiri na Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaƙi.
To, alhamdulillah.
To, Honorable, bari mu fara da jin takaitaccen tarihin rayuwarka kamin mu shiga gadan-gadan a cikin wannan shiri na Kowane Bakin Wuta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Bala Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Bala Gagga. An haife ni a Yawuri Local Government. Na yi makaranta a Wali Primary School. Na yi secondary a Barshi Secondary School. Sannan na je makaranta na gaba, Waziri Umaru Polytechnic, inda na karanta ND na kuma ni HND a accounting, sannan kuma ni PGD a accounting. Sannan kuma na wuce Kaduna, na yi CPA, Certified Public Accountant of Nigeria. Sannan kuma na fara aiki a Yawuri Local Government har ni kai matsayin deputy director, na aje aiki, sannan muka shiga harkar siyasa. Sannan kuma an zaɓe ni a matsayi na chairman na Yawuri Local Government a 2019 farko, sannan kuma na ƙare kuma Yawuri Local Government jama'a suka ga da cewa irin abubuwan da na ɗauko na alkhairi ya kamata kuma a ƙara bani dama karo na biyu domin iyar haka, kuma aka zaɓe ni na sake dawowa karo na biyu.
To, muna godiya, Honorable, da wannan takaitaccen tarihi naka. Yanzu bari mu shiga gadan-gadan a cikin wannan shiri na Kowane Bakin Wuta. Dama Hausawa suna cewa kuma da yawa an ce in baka san gari ba ka saurari daka. Karamar hukumar mulki ta Yawuri tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi 21 da ake da su a jihar Kebbi, kuma karamar hukuma wacce akwai ɗimbin abubuwa da dama da Allah waɗanda ake ganin na nasarori da kuma na ƙalubale da take fuskanta. Amma bari mu tafi tun lokacin da ka karɓi ragamar jagoranci na ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri, wannan shine karo na biyu. Shin me za ka iya ce ma masu kallo mu abubuwa da dama da ka samar, musamman ma na ci gaba, zamanka ƙwararre kuma mai ilimi a ɓangarori daban-daban?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da farko dai, a lokacin da ni karɓi ragamar mulki a Yawuri Local Government, akwai abubuwan da ni ga suna ci mini tuwo a ƙwarya, wanda yake duk wani wanda ya taso da rashin lafiya, rashin lafiya ya kama shi, aka zo asibiti, za a ga da cewa yana da ciwon anta, wanda yake bincike ya yi bincike aka ce dattin Da ake yi na juji da ke kusa da rafukanmu, wannan dauɗan shi ke gangarawa a ciki, shi ke kawo mutanenmu na shan wannan ruwa, ana samun wayannan matsaloli din. Sai na ga da cewa to ai ya kamata in samu hayan motoci, domin babu irin D8 ɗin da ke darje wuri wanda ke komi, tunda dattin sun yi tsauni-tsauni. To na ɗauko wannan dama ɗin aka gyara wayannan wurare, aka kwashe wannan datti a kowane lungu inda suka taru, wanda yake mutanen gari kowa ya ji daɗin wannan aikin da ni. Sannan akwai kuma hanyoyi da suke ba da matsaloli, wanda yake mutanen da ke wannan yankuna ko ruwa da za a kai musu wanda za su yi amfani su sha, babu wayannan hanyoyi din. Saboda haka hawa yau kuma na samu wannan mota, kuma na ce a buɗe wannan hanyoyi, suka gyara wannan hanyoyi, wanda yake aka samu ana kai musu ruwa, hanya ta zama da cewa wurin ya zama dai tarihi, aka gyara wannan abubuwa din.
Bari mu ta yi abin da ya shafi sha'anin kiwon lafiya, wanda yake shine ma ka fara magana a kai dangane da abin da ya shafi samar da ruwa. A zaman tsawon lokaci da kai, wannan shine karo na biyu, a iya cewa lamuran inganta sha'anin kiwon lafiya ya inganta kenan a karamar hukumar mulki ta Yawuri?
To a hakikanin gaskiya lamarin kiwon lafiya ya inganta, domin akwai asibitayya wanda yake suna temporary, wanda yake na wucin gadi.
Kamar na wucin gadi ne kenan?
Saboda haka aka samu filaye kuma na gina musu wannan asibiti, wanda yake akwai asibitin unguwar Umaru Kare, ana kiranta UK, cikin kwano suke, muka kware ta muka gina sabuwa, kuma sannan muka yi providing ɗin kayayyakin da za su ci gaba da aiki da shi, kuma da magungunan da za su bayar a wannan yanayi ɗin nan. Sannan aka biyo akwai famfuna na buga-buga a cikin ƙaramar hukuma, wanda yake yawancinsu duka sun lalace, sun yi guda 300, kuma na ba da dama wanda yake muka zanna da ni da kansiloli na, muka ga da cewa to ya kamata, tunda yankunan da mu suka zaɓe mu suka ba mu wannan ƙuri'u suna fama da wannan matsaloli na rashin ruwa da wani abin ga, kuma aka gyara waɗannan famfunoni din. Sannan akwai unguwanni kuma da muka buga muka sa a yi musu sabbi, wanda yake akwai Tilo, sannan kuma akwai Sabuwar Dawanau. Duk wannan wurare ɗin mun ce a yi musu sabbin famfuna na buga-buga domin su hita matsalolin ruwa da suke fama da shi. Da kuma gidan futu, wanda yake wani tsohon ɗan majalisa ya yi wannan aikin, to amma ya lalace. Sannan kuma yana ba gida fiye da gida 200, to kuma ya lalace. Saboda haka suka kawo mini koke, ni ce a je a gyara domin su samu suna. To yanzu wannan an gyara shi ya zama tarihi, ana amfani da shi.
Waɗannan abubuwan a iya cewa kamar cikin ƙwaryar garin Yawuri ce, ko kuma har da sauran wato mazaɓu da suke tsallaken ruwa su ma sun amfana?
Da ƙauyuka. Ai bayanin da nake gaya maka, Yawuri ce kacokan wanda yake da ƙauyuka. Yawuri muna da ward guda biyar cikin gari, muna da kuma ward guda biyar cikin daji. To saboda haka duk inda aka yi gyara, a yawanci ma duk waje ma sun yi cin gajiyan, don saboda suke da buga-buga wanda yake su ne za a yi ma. Sannan sabbin ma da aka yi duk waje ne su, ba cikin gari ba, cikin ƙauyuka ne aka yi su.
Ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri tana ɗaya daga cikin ƙaramar hukuma wacce ta yi fice wajen aikin gona. Shin tsawon waɗannan shekaru da ka yi kana jagorantar al'amuran ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri, shin shi ma ɓangaren aikin gona ya mori ko zamanka a ƙaramar hukumar?
To hakikanin gaskiya ya mora, domin sau da yawa ana kawo kayayyakin gona, kuma insha Allahu muna kiran duk wanda ya kamata mu yi mu rarraba musu. Kuma in suka dawo abubuwan abincin su, in suka sa ya samu matsala ko tsuntsu na ci, kuma suka kawo mana koke, saboda haka muna rubuta mu je mu sa a ba mu approval domin a yi musu heshi, domin kada wannan abin ya samu wannan matsala. Saboda haka ina mai tabbatar maka duk wani manomi da kake gani, abin da yake bugun gaba da shi, aka taimaka mai da taki na zamani da zai yi. Sannan kuma in ya zo ka taimaka mai da tallafi, ko da da abin da zai fara yin wannan abin ne. To ina mai tabbatar maka duk waɗannan Waɗannan guda 10 da nake gaya maka da nake jagoranci, duk wanda ya zo muna taimaka mishi, kuma insha Allahu ana samun ci gaba da inda aka wannan abin.
Honorable, gashi lamari na siyasa ne, an zaɓe ku kuma ƙarƙashin jam'iyyar APC. Da yawa wasu suna cewa tabbas ko da kuna ƙoƙari ku shugabannin ƙananan hukumomi, amma kuma kuna nuna bambancin siyasa wajen zartar da waɗannan ayyukan naku. Shin kai ma kila kana irin wannan tabi'a na wanda ba ɗan jam'iyyar ku ba sam ba zai amfana da duk wani shiri na ci gaba da kuka zo da shi?
To, a hakikanin gaskiya wanga bayanin naka ba haka nan ba ne. Domin ni a nawa mulki, domin da ɗan APC da ɗan APGA da ɗan PDP da ɗan menene, mulki na kowa na amfana da shi. Domin abin da yasa nake gaya maka haka, domin ayyukan da mutum ya yi, saboda haka ba kayan aiki ba ne ka ce wannan ɗan jam'iyyar APC ɗaya ne zai amfani da shi. Saboda haka da wanda ka sani da wanda ma baka sani ba, da ɗan jam'iyyar ka da ɗan wane ne dai, dole kowa zai amfani da shi. Domin akwai gadoji, in ka yi gada baka cewa dole sai ɗan APC zai zo ya wuce. To ko ban yi gadoji ba, ina ganin na yi gada ta kai 15, wanda yake na yi gada a Maciyan Ƙazamai, na yi Liberia, sannan na yi gada Rest House, na yi gada, kai ga sunan dai.
Ga sunan dai barkatai.
To saboda haka kaga waɗannan wurare ɗin baka cewa dole sai dan abin nan. Sannan in ka dawo gewaye makabartun ne, in ka gewaye aka zo sawa ana cewa wanga sai dan APC ne, sai dan wane ne.
Sai dai kila abin da ya shafi kamar yanzu taki, idan muka koma can shi ma dangane da abin da ya shafi aikin gona, wanda a wannan damana gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris shi ma ya bayar da shi a kowace karamar hukuma kuma a raba kyauta. Amma ana ganin cewa kamar nan ne kuke nuna cewa wannan dan jam'iyyar mu ne, wannan ba dan jam'iyyar mu ba ne.
To a hakikanin gaskiya a Yawuri ba a samu haka nan ba. Domin abin da yasa nake gaya maka, ai bayanin da kowane ward da unit wanda yake ai nan ne jama'a suke. Duk in ka wuce ward da unit ai babu yadda jama'a suke. To kuma wannan wurin aka kai kaya. Sannan kuma ni lokacin da muka ba da kayayyakin nan ba mu ce a'a wani sai dan APC ba. Mun dai ce da in dai mutum manomi ne ba kuma wanda zai sayar ba. Saboda haka a bashi wannan taki ya je ya sa gonan shi, domin in ya noma ai abincin cikin gari zai kawo shi ya ci, sannan kuma ya sayar. Saboda haka mutane su amfana da abin. Saboda haka babu wannan ni a gari na. Saboda haka yan wasu sun yi wani wuri haka nan, to ni dai inda na raba wannan taki babu wani bambancin wata jam'iyya.
In na fahimce ka dai ka kamanta gaskiya da adalci.
Insha
Amma ana ganin cewa mafi yawanci faɗi ne kuke, kila waɗanda za ku sa su tafiyar da wannan aiki kila su suna ɗan karkacewa sai su ce ai mai gida shi ka cewa ai daidai, mu kuma ai gara mu yi wannan.
To hakika ne gaskiya ni dai ba a samu haka nan ba, domin na ba da umarni kuma sannan na bi umarni, sannan kuma na ce a sa ido a kai, kuma sannan an tabbatar min da cewa kowa an yi shi bisa kan adalci.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kada ku manta shirin Kowane Bakin Wuta ne yake so muku daga nan gidan talabijin na Equity da ke a nan jihar Kebbi, kuma muna tattaunawa ne da Honorable Bala Muhammad Gagga, shugaban karamar hukumar mulki ta Yawuri a wannan jiha ta Kebbi. A Honorable, a karamar hukumar mulkin ka ta Yawuri ita ma ta fuskanci ƙalubale musamman ma dangane da abin da ya shafi sha'anin tsaro a inda aka fito. Ba mu sani ba waɗanne irin matakai za a iya cewa shugaban ƙaramar hukumar ya ɗauka domin inganta da kuma kyautata sha'anin tsaro a wannan yankin nasa.
To da farko dai a Yawuri Local Government na ɗauki matakaiya wanda yake muna yin mitin da mai martaba na dangane da harkokin tsaro, sannan kuma muna zannawa mu yi shawarori, kuma sannan mu ga menene ya kamata, kuma mu yi decision ɗin da muka ɗauka kuma abin ne ya yi. To wanda yake a farko akwai motocinsu da ba su da lafiya, wanda yake ba su da tayoyi, ba su da menene. Saboda haka duka farkon da na fara yi muka ce a gyara su, a canza musu tayoyi, domin kada a ce ga wani abu su ce motocin ba su iya kai. Sannan kuma akwai 'Yan vigilante su ma ba su da abin da za su hau mashinoni. Saboda haka muka so mashinoni wajen guda 30 muka ba su, domin su za su shiga ba, domin 'yan sanda da duk waɗanda za a kawo jami'an tsaro ba su san hanya ba. Amma irin 'yan banga da 'yan mahalba, su sun san daji kuma sun san wanda ake bin wayannan. Saboda haka da 'yan civil defense. To duk wayannan abubuwan mun ɗauki matakaiya, kuma sannan muna yi. A kwanakin baya a cikin Yauri Local Government har ciki ana zuwa a ɗauke mutum. Amma ina mai tabbatar maka yanzu ga saboda matakai da muka ɗauka, abubuwan nan ya zama tarihi. Domin yanzu ga da ma nake bayanin ga da kai, a Yauri Local Government da ƙarfe 10 ta yi kowa ya shige, wanda yake dokar da nisa kenan. Saboda haka da duk aka ganka bisa mashin, an san da cewa akwai wata matsala, in dai ba iyalinka ba su da lafiya ba ko kuma aka ɗauko za a je da su asibiti. No movement, babu wani inda za a je a dawo, domin wannan matakai da muka ɗauka. Sannan mun ɗauka kuma waɗanda ke yin wannan aikin muna samun wani ihsani muna musu, domin duk wani aiki in dai babu wani abin kyautatawa daga ciki, to za ka ga da cewa ba za ka samu output ba, za ka samu kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba.
Kamar kwalliya ba ta
Saboda haka duk wayannan abubuwan mun ɗauki wayannan matakai, kuma muna nan muna yi. Sannan a Yauri Local Government, tunda aka yi ƙirƙiro civil defense, ba su da office sai dai haya. To ka gani ni gina musu office, kuma yanzu cikin office da masu suke yi na dindindin.
Honorable Bala Muhammad Gagga, matasa da mata su ne ƙashin baya a lokacin iri wannan na siyasa, kuma ana ganin suna ba da muhimmiyar gudunmawa. Amma su tari bayan sun bayar da gudunmawa, musamman ma inda ku 'yan siyasa kuke neman su lungu da saƙo su mara muku baya. Amma da zaran kuma haƙa ta cimma ruwa, ana ganin mata da matasan ana manta da su. Ban sani ba ki da kan runguma ko kuma kan riƙa matasa a ƙaramar hukumar mulkin ka ta Yawuri.
To a hakikanin gaskiya, a Yauri Local Government ni ina mai tabbatar maka na yi amfani da matashi, kuma na san amfanin matashi, sannan kuma na ga irin gudunmuwa da matashi ke bayarwa. Saboda haka mulki na na yi tafiya da matasa, kuma hawayo da matasa nake tafiya. Sannan dattijai ma su ma ban ba su a baya ba, in suka zo da nasu shawarwari na tsaya in saurara kuma in amfani da shi. Saboda haka abin da zan fara gaya maka na matashi, domin da za ka ga matashi za su je karatu ko kuma sun samu admission, amma ba su da kuɗin da za su yi wannan karatu. Saboda haka akwai matasa da yawa da na biya ma kuɗin registration. Sannan akwai matasa da yawa da har da irin karatun gama mai tsada na lafiya. Na sai akwai wata makarantar lafiya ne na ɗauki yara wajen 14 da namiji guda, ina biya masu wannan kuɗi. Ko su kawai ba ƙaramin kuɗi suke ci ba.
To amma kuma ɗiyan talakawa ne, don ana ganin cewa kuna lalabo ɗiyan mawadata ko kuma ire-iren
ina mai tabbatar maka duk ɗiyan talakawa ne waɗanda ba su iya yi ne ma. Don akwai waɗanda ma lokacin akwai kuma wajen mutum 62 da na biya ma kuɗin registration don ba su da kuɗin. Duk talakawa ne, kuma ana batun za a kore su, wa za a bari su yi jarabawa a CPS, wata makaranta ta share fage da ke garin Yawuri. To ne na biya musu wannan kuɗi domin kada harkar karatunsu ta tsaya. To kaga ire-iren waɗannan abubuwa ana kula da matasa. Sannan daga cikinsu akwai matasan da muka ba mashinoni, ban ma iya kirgawa. Akwai matasan da muka ba jari domin su dogaro da karan kansu, domin kada su waiwayi wannan wani. In an baka jari dole zaka yi kai ma haka ba wani. To duk akwai irin waɗannan da muka bibiya. Sannan kuma akwai waɗanda muka taimaka ma cikin matasan da mun san mun wahala da su kuma sun wahala da mu. Saboda haka masu mota da masu mashin, kamar wadda na faɗi a can baya. Duk dai matashi, ni a siyasa na ta Yauri Local Government, gaskiya ni ban manta da matashi ba. Sannan kuma ban manta da dattawa ba. Sannan kuma har yau ban manta da ƙungiyoyin addinai ba. Duk saboda duk wata ƙungiyar addini, Izala Jos, Izala Kaduna, Ɗariƙa, Islahuddin da kuma ƙungiyoyin 'yan kasuwa, duk waɗanda da nake lissawa maka babu wanda ban ba mota ba domin ya ci gaba da gudanar da hidima ta addinin Musulunci.
To bari mu ji su mata kuma ɓangaren su. Koko su dai kila su shikenan an ba su irin girgiri da kuma taliya a lokacin zaɓe, shikenan an kare da su, ko kuma an ƙarfafa su?
A'a, ai kaman bayanin da nake ga maka yanzu, baka je makaranta da ni biya na ɗauki ɗawainiyarsu ba na karatu, ai mata ne. Baka ji namiji guda ne mai wannan gehen ma na makarantar lafiya.
To amma akwai waɗanda suka wajen zaɓe.
To hawa yau Mata akwai kuɗi wanda yake na koya musu sana'o'i. Lokacin da na gayyato wani NGOs wayanda yake masu koya wa mutane sana'o'i, wanda ke ina mai tabbatar maka mata ne zalla, a koya musu keken ɗinki, sannan a koya musu cincin, a koya musu make-up da wani abin ga aka yi aka kare aka suka iya. Sannan kuma muka ba su tallafi, muka ce su je su dogaro da karan kansu. Kaga su ma ba a bar su a baya ba, su ma an sa su cikin wannan roman demokradiyya ne.
Honorable Bala Muhammad Gagga, kai ne ke jagoranta lamura na karamar hukumar mulki ta Yawuri kuma karo na biyu. Sarakuna su ma akwai gagarumar gudunmuwar da suke badawa, kuma ana zaton a samu kyakkyawar hulɗa tsakanin shugaba na karamar hukuma da duk wasu shugabanni na al'umma su kuma da suke tare su. Bari mu ji abin da za ka ce da dangantakar ku take tsakanin ku da shugabannin al'umma, wato sarakuna a karamar hukumar mulkin ka ta Yawuri.
To a hakikanin gaskiya, a Yawuri Local Government ina da sarakuna guda huɗu, banda mai sarkinmu. Shi sarkinmu duk wani abin da zan yi ina zuwa in shawarce shi, kuma ina zuwa mu zanna in gaya mai, sannan kuma ya bani shawara, kuma in hito da ita in amfani da ita, kuma in ga biyan bukatarta. Haka kuma uwayen ƙasa, wayannan sarakuna ɗin guda huɗu ke gare ni. To wayannan sarakuna kowanensu ya da gidajensu sun ma ba su sun dawo cikin gari, wayanda ke ƙauye, domin gidajen sun lalace. Wanda yake ga wannan gwamnati na rubuta, kuma sannan aka bani approval, muka gyara musu wayannan gidaje ɗin. Saboda haka suna nan ciki kuma lafiya lau. Haka kuma motocinsu sun lalace, saboda haka muka rubuta, gwamnati ta ba mu dama, aka ba su wayannan kuɗi domin kowa sai motar da yake so karan kashin karan kanshi, ba tare da a ce a je a sayo ma mota ba a baka. A'a, aka baka kuɗi. Saboda haka muka babba su wayannan kuɗi su je su sayi on their own abin da suke da ra'ayi, choice ɗinsu. To kaga ina mai tabbatar maka uwayen ƙasa muna aiki da su, kuma muna aiki hannu da hannu da su, sannan kuma muna taimaka musu, domin duk wata matsalar su da suka zo da ita muna saurare, kuma sannan in wadda za mu iya yi ne nan ba tare da mun zo da ita ba jiha, za mu yi musu, in kuma wadda za mu zo da ita jiha ne kuma za mu je jiha kuma ya musu wannan lalurar.
Shirin Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaƙi ne yake ci gaba da zo muku daga nan gidan talabijin na Equity da ke a jihar Kebbi, kuma muna tare ne da Honorable Bala Muhammad Gagga, shugaban karamar hukumar mulki ta Yawuri. Honorable, kamin mu naɗe tabarmar gabatar da wannan shiri, 'yan majalisa na karamar hukuma, to sauran kansiloli waɗanda da su ne kake tafiyar da ayyuka, akwai ƙananan hukumomi da dama inda aka yi ta samun takun saƙa tsakanin shugaban ƙaramar hukuma da kuma sauran kansilolinsa. Shin menene za ka iya ce ko kuma ka ayyana wa masu kallonmu abin da aka ji akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin Gagga da kuma 'yan majalisarsa? Shin menene sirrin?
To a hakikanin gaskiya ba wani abu ba ne asiri, illa saboda duk wani mai haƙƙi ka bashi hakkin shi. Domin akwai doka, dokar da ta ba mu limit a matsayinka na chairman na wanda yake za ka yi amfani da kuɗi. Saboda haka da wannan limit ɗin ya wuce, dole sai da 'yan majalisarka. Saboda haka ko da wani abu ne aka kawo aka ce a rubuta shi, ko kuma wanda za a zo da shi jiha, to ya kamata ka kira su, ka zanna da su, kuma ka karanta musu. Sannan duk wani abin da za a yi, in mutum ya ga da cewa ka kira shi, ka ba shi nashi haƙƙi, ka gaya mai ga da ko dai ya aminta ko kai ya aminta, amma dai ka kira shi, ka ce mai ga abin da aka ce a yi. To wannan sirrin shi ya sa ka ga na samu galaba gare su. Duk inda za su sai su ce ai wasu wurare ba a kiransu ana musu wannan bayani. To ni kuma no matter how duk wanda bayani yake, ina kira bisa tebur in zanna, in wanda kuma Za mu yi council meeting ne wanda za a cimma matsaya a kai, kuma zan kira mu kira a zanna, sannan mu yi wannan council meeting din, sannan mu samu resolution wannan a buga, sannan mu tashi da wannan bayani din kowa ya aminta, sannan mu zartar. Shi yasa kake ganin a Yawuri Local Government ni ban samu wani matsala da wani kansiloli na ba, domin ina zannawa da su kuma muna yin bayani da su, kuma sannan ina gaya musu ga abin da gwamnati ke ciki, kuma ga abin da take son a yi, kuma ga abin da ba ta son a yi.
Muna godiya ƙwarai, Honorable, amma har yanzu ana dama siyasa da yawa wasu suna ganin cewa daga nan kuma ya dace mutum shi kai mataki na gaba. Dalilin da yasa wasu suke ganin cewa yanzu Honorable Bala Muhammad Gagga ya ɗaga daga ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri wajen jagorancinta ya je majalisar wakilai ta tarayya domin ya wakilci wato ƙananan hukumomin Yawuri, Shanga da kuma Ingaski, wato kasancewa wanda ke wurin shi kuma Allah ɗaga shi ya zama ƙaramin minista na ilimi a tarayyar Najeriya. Shin Honorable kenan ya yi na'am da wannan kuma shi ma a shirye yake, ko dai ya ji tsoro ya tsaya nan kamar da suke cewa local champion?
To alhamdulillahi Yazid, ina mai tabbatar maka ai cancantan mutum da kuma yin abubuwan da mutum ya yi na alheri ga inda yake jagoranta, shi zai ƙara bashi ƙarfin gwiwa da hito gaba da kuma talakawa su kira shi su ce suna neman ya zo ya wakilce su. Ina mai tabbatar maka wannan kujera ta House of Rep da muka samu vacant, wanda yake mai ita Allah ya ƙara shi gaba ya samu minista, saboda haka mun hito neman ta, kuma in Allah ya yarda cikin ikon Allah, Allah zai aza mu kuma Allah zai ba mu nasara a kai, domin bisa ga dalilai da yawa wanda yake ita wannan kujera wanda yake an riƙa ta, abin da ya sa jama'an ƙasar Yawuri baki ɗaya da Yawuri Emirate ɗin da ko'ina da kaga ko'ina ya karɓa, ana ganin kyakkyawan jagorancin da ni a ƙaramar hukuma ta Yawuri Local Government, domin irin waɗannan abubuwan da na zayyano maka kaɗan daga ciki na ayyuka, domin in mutum ya yi aiki kuma ya taimaka da welfare, domin duk wani aikin da zaka yi babu welfare to wala aiki ragagge ne.
Walwala kenan.
Walwala ta jin daɗin jama'a. To a bisan ta suke ƙara kyautata zato in Allah ya kai ni wannan kujera za a samu walwala ta jin daɗin jama'a a Yawuri Emirate baki ɗaya.
To ka amsa kiran kenan?
To na ansa kira, kuma insha Allah za mu tsaya takara a wannan karo, kuma muna roƙon Allah ya sa mu yi a daidai a bisa gaba.
To amma wani tabbaci za ka baiwa kenan su al'ummar waɗannan mazaɓar na cewa fa ba da ka zarce ka tafi Abuja ba da shi kenan kila daga hutu kuma sai wani lokaci, kila karamcin da ka saba musu lokacin da suke tare da kai a ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri, yanzu an samu babban gurbi kila sai a
Insha Allahu wanda suka san wane ne Bala Gagga, a koda yaushe waya na in ka kira ni in ka ga ban ɗauka ba, kuma in na dawo ni ga miss call ɗin nan kuma zan kira ka, har wa yau ina nan. Sannan abin nan da suke sa kyakkyawan zato a kaina na cewa a taimaka a yi ayyuka, sannan a taimaka a sake mara kowa ya yalwanta a ji daɗi, kuma insha Allah zan ci gaba da wannan, kuma ina roƙon Allah ya bani wannan kujera, kuma insha Allah za su ga wannan kyakkyawan zato da suke mini kuma zan yi. Sannan kuma bayanin da kake yi da cewa in na ta yi ba za a dawo, insha Allah za su ga canji, ba irin waɗanda za su je ba ne su zanna can, ba za su leko inda aka zaɓe su ba sai can lokuta, ko kuma sai in can lokaci ya kusa da su za su zo neman ƙuri'a su. To in Allah ya yarda ni nawa za a ga kyakkyawan canji, kuma insha Allah waɗanda za su yi ba da wannan ƙuri'a za su ga da cewa lallai sun zaɓi wanda kuma da wanda kuma suke zato da akan shi na alheri.
Daga ƙarshe, wani fata da kuma kira gare ka daga gwamnatin jihar Kebbi har ya zuwa su al'ummarka na ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri da kuma uwa uba wato jam'iyyar ku ta APC.
Ina ƙara kira, ina ƙara godiya ta musamman ga Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda yake shine gwamnan jihar Kebbi, Kuma shine shugaba na wannan siyasa namu ta APC. Kiran da zan yi nan shine godiya ta musamman wanda yake da cewa duk wani zaɓe da za a yi da wata kujerar da duk ta samu vacant, za a tsaya a kamanta adalci, kuma sannan za a ba jama'a su zaɓi wanda suke da ra'ayi a kai. Saboda haka ina ƙara godiya gare shi akan wannan kalma, domin ni na yi son wannan kalma, a bari jama'a su zama alƙalai akan wannan takara. Sannan kuma shugaban jam'iyya Alhaji Abubakar Kana Zuru, shi ma ina ƙara godiya gare shi da yake jagorancin wannan jam'iyya tamu ta APC, da cewa duk wani abu da ya taso suna tsayawa su kamanta adalci, kuma suna tsayawa su kamanta abin da ya kamata. Kuma hawa yau ina ƙara godiya gare su, wannan adalcin da aka san su da shi, su tsaya su ci gaba da wannan abin.
To madalla, masu sauraron mu kuma masu kallon mu a cikin wannan shiri na Kowane Bakin Wuta, wanda ya zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV da ke jihar Kebbi. A nan za mu ja ragamar gabatar da wannan shiri na wannan lokaci, inda kuka ji mu tare da Honorable Bala Muhammad Gagga, shugaban karamar hukumar mulki ta Yawuri. Honorable, muna godiya ƙwarai da ka amsa gayyata mu, da fatar kuma Allah ya sa haka ta cimma ruwa, kuma Allah ya mayar da kai gida lafiya.
Amin.
A madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki da suka yi faɗi tashi na ganin wannan shiri ya samu nasara, ni Muhammad Yazid Umar da na jagoranci gabatarwa ke cewa assalamu alaikum.